Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu naku ne, wanda yake zuwa shafinmu na zumunta ya fara ɗauko muku irin saƙonnin da kuka aiko mana. Daga bisani mu tafi mu ga abin da shirin ya ƙunsa. To yau ina da wani babban albishin domin wasu baƙi dai muka sake karɓa. Amma kafin mu ji daga baƙin, bari mu tafi shafin zumuntan mu gani me kuka aiko kuma wani amsoshi aka baku. Ku biyo mu. Murtala Abu Nawara ya ce, Assalam Arewa 24. Ni tambaya ta ita ce, akwai wasu ma'aikata da suka yi alkawarin kawo mana rahotanni daga ƙasar Nijar. Har yanzu ni dai ban ji su ba, ko me yasa? Tambaya ta ta biyu ita ce, me yasa ba ku gabatar da shiri kai tsaye wanda za mu so mu buga waya mi tambaya a daidai lokacin da ake shirin, kamar a shirin kiwon lafiya da babban zaure a kusa da ku da a shirin wuni guda? Allah ya taimaki Arewa 24, amin.
Salamu alaikum Malam Murtala Abu Nawara, mun ji saƙon ko kuma ce mun ji ƙorafi ko tambaya akan ma'aikatanmu da suke turo ko kuma suke alƙawarin za su dinga turo da rahotanni daga ƙasar Nijar, wato maƙociyar ƙasar mu. Idan kana bibiyan shirin ko kuma ce shirye-shiryen Gari Ya Waye, akwai rahotanni aƙalla an saka ya kai so 15 zuwa 20 wanda mutanen Nijar ɗin ne suka turo. Don haka ka ci gaba da bibiyan shirin Gari Ya Waye da kuma sauran shirye-shiryen tashar Arewa 24 don ganin sauran ƙayataccen shirirrika da sauransu.
Assalamu alaikum Murtala Abu Nawara. Gaskiya wannan tambaya da kai tambaya ne mai muhimmanci sosai, amma akwai wani ɗan jan hankali da nake so maka saboda ka fahimci cewa Arewa 24 tasha ce wacce zan ce jaririyar tasha ce. Wata wata shekarar mu 3, kuma kayayyakin aiki na miƙa sadarwa kai tsaye suna da tsada ba kaɗan ba. Kwanan nan muka fara yaɗa shirye-shiryenmu wanda har yanzu ba mu iya tsayuwa da ƙafanmu yadda ya kamata ba da za mu ce za mu saya wayannan kayayyakin miƙa shirye-shirye kai tsaye. Amma insha Allahu mu kanmu mun fi kowa son mu ga cewa muna miƙa muku shirye-shiryenmu kai tsaye. Kamar yadda ka sani, ita a miƙa shirye-shirye na satellite da ake yi ba wai ana yin ta ne kawai kamar yadda ake a local TV stations na nan gida ba. Saboda sai ka yi setting, kana da abin da yake orbit wanda za ka miƙa satellite ɗinka signal ɗinka, sannan a karɓa at the other end kafin a watsa shi. So wannan abun yana da tsada kamar yadda na faɗi a baya, shi yasa ba za mu iya miƙa muku shirye-shiryenmu kai tsaye ba. Amma insha Allahu nan ba da jimawa ba muna nan muna tanadin kuɗi, in asusun mu ya cika za mu fasa, za mu siyo kuma za mu miƙa muku shirye-shiryen nan kai tsaye.
Kat Bash ta ce, Salam, ni tambaya ta a nan shine, me yasa Arewa suka rage programs ɗinsu, kuma kamata ya yi shirin ado da kwalliya shi ma a ƙara masa kamar awa ɗaya kamar yadda ake shirin H Hip Hop, don shi ma yana da matuƙar amfani.
To Malama Kadbash, mun gode da wannan sako da kika aiko, kuma hakan shi yake nuna cewa kina bibiyar shirin ado da kwalliya da ma sauran shirye-shiryen Arewa 24. Game da nema da kika cewa a maida shirin ado da kwalliya ya koma awa guda, zan iya ce miki kin san yanayin shirye-shirye da kuma yanayin lokacin da ake kallon su da ma yanayin masu kallo ɗin. Ni a gaina kamar awa guda da kika nema zai iya kasancewa kamar zai ginshi masu kallon mu. Amma dai kuma duk da haka akwai yiwuwar cewa ko da ba awa guda ɗin ba za a iya ƙara shi zuwa ya wuce minti 15. Kuma ɗan ƙarin bayanin da zan ƙara miki shine shi kan shirin ado da kwalliya in kika duba shi ma yana ƙarƙashin babban sashen mu ne na Gari Ya Waye. To kin ga idan har aka ce za a mai da shi awa guda, sauran shirye-shiryen su kuma za su iya samun naƙasu. Kuma da wannan zan iya cewa mun gode da shirye-shiryenmu da kuke kallo, kuma duk wani ƙorafi ko kuma tambaya ko wani abu da ya shige muku duhu game da shirye-shiryenmu, ƙofa a buɗe take, ku ringa aiko da saƙonninku kuma insha Allahu za mu ringa amsa muku. Mun gode.
Ahmad Sufyan Rimi ya ce, Salam, sunana Ahmad SL Rimi. Ina ma duk ma'aikata na Arewa 24 fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Tambaya ta akan shirin kundin Kannywood ne, wai me yasa yanzu an daina kawo mana shirin bayan fage?
To, assalamu alaikum Malam Ahmad Rimi. A shi bayan fage yana zuwa ne daga lokaci zuwa lokaci, kuma ya danganta da tsarin mintuna ko kuma yanayin tsawon lokaci da shi wannan shiri na wannan sati ya ƙunsa.
A wani lokacin za ka ga an ɗauko wani labari na daban, wani lokacin akan tafi taɓa kalashe, wani lokacin kuma za ka ga an yi shi tsagwaransa daga shi sai fitattu goma. So shirin yana zuwa ne yanda masu shiryawa suka tsara ko kuma suke ganin cewa hakan shine daidai abin da ya kamata ya tafi a wannan sati ko a wannan rukuni a wannan lokaci. Mun gode kuma muna fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri na Kundin Kannywood.
Yadda ta kasance kenan a wannan amsoshi da tambayoyi daga shafinmu na zumunta. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu albishin ɗin da na yi muku ku masu kallon mu na cewa za mu nuna muku baƙi, ziyara ta baƙi. To baƙin nan dai kun sani mun sha karɓar baƙi daga jamhuriyar Nijar, daga Sudan, daga Saudi Arabia. To yau ma dai 'yan gefen Maliya ne suka sake hawa jirgi suka taho har wannan tasha tamu. Ko su waye? Mutanen Sudan. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Tambaya ta ta farko, wai menene dalilin da isa Arewa 24 ta fara aiki mai kyau sai kuma kat muka ga ta tsaya? Muna ta tambaya, muna ta waya, ba mu samu amsa ba. To muna so mu ji amsar, alhali ta ko ta dawo, amma muna son wannan amsar daga gare ku.
A gaskiya kan Arewa 24 a kwanakin baya mun ɗauke a ƙasashe da dama wanda har ya shafi nan gida Najeriya. Ba wani abu ba ne dalilin da ya sa muka ɗauke illa a wanda suka ba mu daman dandali, wato Nilesat da muke watsa wannan shirye-shirye, ce mana suka yi za su yi gyare-gyare kuma suna ganin signal ɗinsu zai yi nisa da arewacin Najeriya. To ganin cewa mu mun riga mun fara yaɗa shirye-shiryen nan, dole ne mu nemi yanda mutanen da ke arewacin Najeriya da kewaye za su samu daman kallon Arewa 24 kamar yadda suka saba. Shine muka ƙaura muka koma kan Eutelsat muka ci gaba da watsa shirye-shiryenmu. Amma da muka koma kan Eutelsat, sai signal ɗin, ko kuma zan ce ƙarfin watsa shirye-shiryen namu, ya fi ƙarfi ta nan a Najeriya. Ya zamanto wasu ƙasashe na Larabawa kamar su Saudiya, Dubai, Algeria da sauransu da su Sudan ba sa iya kama mu. To wannan ya saka kuma muka yi ƙoƙari muka hau kan Arabsat don mu ƙara ƙarfin signal ɗin wa mutanen da suke kallon shirye-shiryenmu a wannan ɓangare don su ma su samu su gamu. Kuma Allah ya taimaka ya tallafa, sai gashi kuma ya zamanto mana albarka ne, ya zamanto signal ɗinmu yana da ƙarfi a kowane gefe. In ka shiga za ka sami shirye-shiryen da muke watsa na nan Arewa 24, ka kalle shi cikin a hankali kwance, a cikin ni'ima da kuma jin daɗi, kuma ka kasance kaman kana nan a cikin gidanka ne a ko'ina ka tsinci kanka a Najeriya, a ƙasashen duniya. Mun gode.
A gaskiya Arewa tana nuna cewa society na cikin Sudan da cikin Najeriya abubuwan da suke damun mutane ɗaya ne. Matsala ta education, tarbiyya. Muna ji ana kawowa a Arewa, amma a nan cikin Sudan mu ma muna samun irin abubuwan da su suke neman a yi musu gyarawa. Saboda 'ya'yan da ba sa karatu in a Najeriya ne, in a cikin Sudan ne, ƙarshen ta dai ɗanka zai zamanto ba shi da ƙoƙarin da zai iya rayuwa, kuma watakila ma ya lalace in ba a lura da shi ba tun da yake ƙarami. Kuma akwai abubuwan da yake magana akan shaye-shaye, su ma muna ji Arewa tana kawowa don mutane su wayanta don kan ma yara su tafi wannan ɓangare. To mu ma a Sudan shaye-shayen nan ma na wannan lokacin da zamanin muna ƙoƙari 'ya'yanmu kar su yi. To ina cewa irin wannan abubuwan da Arewa take nunnuwa mutane yaya za su kare su abu ne kyakkyawa. Kuma Arewan ma a cikin wani abubuwan na likita suna nuna yaya mutum zai kare wa kansa cuta kuma yaya zai ƙara zamansa. Irin waɗannan abubuwan su ne wanda suke ƙarfafa zaman mutane kuma suke wayanta su, kuma wanda yake yawancin television da channels ɗin ba sa yi kamar yadda Arewa take yi.
To, assalamu alaikum Malam Tijjani Musa Muhammad, mun ji saƙonka kuma mun gode ƙwarai da gaske. Hakan ya nuna mana cewa kuna bibiye da shirin Matasa a 360, kuma dama manufar shirin kenan, matasa su samu ingantaccen rayuwa, su zama kuma ababen alfahari ga kansu da ma kuma sauran al'umma gabaki ɗaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu da kuma amfani da shawarwarin da muke bayarwa wajen ganin mun taimaka ma al'ummarmu gabaki ɗaya. Ci gaba da kasancewa da shirin Matasa a 360 da kuma sauran shirye-shiryenmu na Arewa 24.
Muna ji wani sa'in ana aikin, ana aikin, sai ka ga wani ɗan duhu ya zo haka. So wannan wai me yasa yake wannan aikin? Sai ga abun kama ya ɗan wannan kuma ya ɗan yi, ya kawo wani kala haka, ya ɗan ɓata abin da kake gani. Alhali a wannan lokacin kai kana intensive a wannan kallon sosai, concentrated kana nan, sai kawai ka ga aikin ya shiga wani wurin. Wai don me ake haka?
A dan gaskiya mafi akasarin lokaci ka san abin da aka ce kana amfani da sararin samaniya, wanda wani lokaci za ka samu ruwan sama, iska, guguwa da sauransu. Dole ne mafi akasarin lokaci za ka samu akwai lokacin da signal zai fi ƙarfi, akwai lokacin da signal ɗin zai zamanto bai da ƙarfi bisa ga yanda iska yake motsawa a wannan gefen da ka samu signal ɗin da kake kallon tashar Arewa 24 akan Eutelsat ɗinka ko kuma akan Arabsat ɗinka ko DSTV, duk wani platform ɗin da kake kai. Za ka ga akwai wasu lokuta ko da safe ne ko da rana ko da yamma za ka ga yana ɗan rawa kaɗan. To wannan ba wani abu kawai yake buƙata ba, yana buƙata kawai ka kira satellite installer ɗinka, that is masu gyaran satellite, ya zo ya ɗan duba frequency ɗin ko ya ɗan kautar maka da shi ko ya ɗan daɗa gyara maka, saboda signal ɗin da kake samun Arewa 24 ya daɗa ƙarfi a wannan ɓangare, saboda ka daina samun wannan ɗan kaucewan da take yi da.
Muna samun kalmomi wanda suke Hausawan Niger suna French, suna sa kalmomin French. Hausawan Najeriya suna sa na English. Mu kuma a Sudan muna sa kalmomi wanda suke Larabci ne. To muna ji kalmomi wanda yake ake yin su a cikin Arewa sun dace, kamar ɗazun ke cewa ƙalubale ko daidai ce ko ba daidai ce ba, sabuwar kalma ce wacce na ji a cikin Hausa. To irin wayannan yaya ake gyaggyara su? Kuma mu ma muna samun kalmomi kamar itirari wanda yake sun shafi addini, ana sa su a cikin Hausa. Muna jin daɗin su in an sa kalmomi masu ma'ana da Larabci.
To dama shi yare kowane iri ne akan samu gurɓatarsa dalilin shigowar wani yaren cikinsa. Yanzu misali, a nan ƙasar Hausa kasuwanci ya sami sama da shekara 500 ana yi a kasuwar Kurmi. To kafin lokacin da kasuwancin ya shigo Hausa komai ana da ita zallarta. To amma saboda shigowar Larabawa, kawo hajjojinsu da suke yi, su sayar a nan su karɓi namu su tafi da shi, dole akwai abubuwansu da ya kasance ba mu da su a nan. Don haka dole ne muka ɗauki yarensu na wani kalmomi muka aro muka hausantar da su. To haka kuma bayan Turawan mulkin mallaka su ma sun zo, su ma sun zo da al'amura da dama waɗanda a Hausa babu su. To dole sai dai mu ɗauki kalmar tasu mu hausantar da ita ta ƙarfi da yaji ta zama Hausa. A duk duniya in aka ce an sami alaƙa ta al'adu guda biyu, to dole yare zai gurɓata. A yanzu idan ka zo Kano kai magana, idan ka tafi ƙauyen Kano za ka ga cewa yaren mutumin ƙauyen Kano ya bambanta da na nan. Saboda za ka ga mu nan sai muna yi muna Turanci, muna yi muna Larabci, amma a ƙauye za ka ga suna yin yaren gabaki ɗaya Hausar ce.
Wai yaya abin nan an zaɓi matasa ba ban ga tsoho ɗaya ba a wannan aikin naku ko ɗaya. Yaya kuka ƙure kuma kuke aikin manya, ban ga ɗaya ba leader wanda ya zama babba a shekaru? Ga ku nan masha Allah dukan ku matasa ne, amma gaskiya aikin naku ya yi kyau. Wai me aka ɗauka a wannan matashin har aka iso wannan ila yau wannan halin? Dan me ba ku kama ko ɗaya leader? Me shine wannan tambaya ta. Kuma gaskiya fi sabilillah zan muku ɗan labarai kaɗan, shine zan gama da shi.
Arewa 24 a wannan lokacin da ta tsaya ba ta aiki. To mutane a wannan tambayoyin da ake, a tsakanin wannan tambayoyin da ake, sai wata ran wani Balarabe ya muka gana da shi. Sai muna hira ya ce mun albishirinka. In ce na menene? In ce goro, me labarin da ka? Sai ce ai Arewa 24 ta dawo. To kaga ya nuna Arewa 24 ba ta Hausa ba ce kawai. Kuma wannan ya nuna wannan channel ɗin channel ce wadda take mai ƙwari, kuma wadda za ta ba ta ƙabilanci ba kawai. An kata saboda a gyara Arewa, a gyara al'adu na Arewa, a kawo al'adu wanda suke na da da sauransu. Amma duk da haka ta ɗauka wannan aikin ba kawai na Bahaushe ba ne, na kowane harshen ne a duniya. To don haka na yi wannan ma tambaya, wannan ne yasa na yi wannan tambayar, wai don me bai zama wannan spirit ɗin naku ba all of the world? To shine wannan. To kuma gaskiya a Sudan za mu yi magana a kan garinmu kawai. A Sudan yanzu ina ji a wannan lokacin za ka daɗe baka samu wanda gidajen da suke kusa da kai ba duka sun buɗe Arewa. Especially a wannan lokacin in ka zo wuce ya ka ji Arewa. To kaga wannan ya nuna wannan channel ɗin naku ya samu ja'iza mai kyau a mutanen Sudan. Don haka gaskiya fi sabilillah ya kamata ku san ana son ku maybe fiye da mutanen nan ma na cikin gida.
Assalamu alaikum. A dan gaskiya, da gaske matasa ne ke aiki cikin Arewa 24, amma kuma muna bin jagorancin na gaba da mu. Tunda duk wani abun da za mu tsara, ka san tunanin matashi na yanzu da kuma mutumin da ya ɗan kwan biyu ba ɗaya ba ne. So muna zuwa wajensu mu je mu nemi shawarwari, duk wani shirin da za mu yi sukan ba mu shawarwari yanda ya kamata. Sai dai hazaƙa da kuma zafin nama da sauransu, ka san yanda matashi yake ko kuma yanda matashi zai tashi da ƙarfin jikinsa ya yi abu ba kamar yadda mutumin da ya kwan biyu a duniya zai yi ba. Shi yasa za ka ga tsarin shirye-shiryenmu, za ka ga akwai zafin nama, akwai kuma tunani na matasa irin na wannan zamani a cikin shirye-shiryen. Sai dai kawai akwai jagoranci na manya wayanda suke samu a kan hanya da muke fitar da shirye-shiryen yadda ya kamata, yanda zai zamanto ba mu saɓa ma al'adarmu ba kuma ba mu kauce wa hanyar da ya kamata ba. Mun gode.
Yadda ta kasance kenan a wannan gudunmawa ta manyan baƙinmu, ma'ana Amir Yahaya Adam da Attijani Musa Muhammad, waɗanda kamar yadda kuka gani su ne sarkin Hausawa na jihar Katsina da kuma na'ibin sarkin Hausawan Sudan. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu za mu ci gaba da kawo muku dai gudunmawa daga wannan baƙi namu, wanda a yanzu ma na san ɗaya baƙon in kuka gan shi dama shi zuwansa ne na biyu, kun san shi. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Yau gani nan zuwa na na biyu a cikin tashar Arewa 24. Kuma da farko gaisuwar da zan miƙa tun daga manajan Arewa har zuwa gate ɗin Arewa, ina ba su gaisuwa kuma ina matuƙar murna da sabuwar shekara wannan wadda muke cikinta. A irin barnamijin da Arewa take miƙawa, kawa ƙwallon ƙafa, su ma mun yi bayani kuma sun yi tambaya sun ce shin wannan ƙwallon ƙafan da Najeriya ake kawo wanda suke yin sa kawai na nan cikin gida ne, ba za a ɗebi mutanen da suke waje ba su ma don a yi hirar da su? Suna wannan tambayar.
Assalamu alaikum, Masu kallon mu ko kuma ce mutanen Sudan da kuka zo Arewa 24 ka mana ziyara, har sannan kuma kuka ɗan ƙara ɗan ƙorafin ku, to abinda za mu ce a game da taka leda a nan shine ba wai kawai iya na Kano ake ɗauka ba. In dai kuna kallon shirin taka leda, za ku ga an ɗauko Gombe, an ɗauko Kaduna, an ɗauko state da dama. To amma yakan zo ne lokacin da Arewa 24 ta yi tafiya har ta je wani state ɗin ko kuma ta bar gari, da duk inda aka je ana dawowa ne a yi rikodin ɗin taka leda a can garin, a dawo da shi kuma a kalla. So ku da kuke cewa za ku iya tahowa daga Sudan ne ko ku a'a za a je can ne, abin da nake so in na fahimtar da ku shine mutum zai iya zuwa daga garin da yake ma a rikodin ɗin shi a taka leda. Ba na Kano ba ne, ba na Kaduna ba ne, taka leda ko kuma ce Arewa 24 ta Arewa ce gabaki ɗayan ta kai ga duk ma mai jin yaren Hausa, Arewa 24 tashi ce. So kowa yana da dama, za ku iya zuwa a rikodin ɗinku a cikin shirin taka leda, amma fa da sanayyar mu cewa lokaci kaza, lokaci kaza, domin mu ya kamata mu ba ku lokacin. Saboda kar ku zo kuma ana rikodin ɗin wani abu daban, kaga mutum ba zai ji da yake kullum muna tsara abubuwa ne. So kuna da dama, amma ku gaya mana lokacin da za ku zo Najeriya domin a shirya muku sai a yi rikodin ɗin a cikin shirin taka leda.
Kuma kazalika suna tambaya a program ɗin a tauraru au taurariya. Ita a nan Najeriya ba za ke yi da ita ko za a nemi ƙasashen waje su ma a ke zuwa ana yin wannan hirar da su?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Muhammad Adam daga Sudan. Na san kana biye da shirin Tauraro, zaka ji muna cewa Tauraruwa shiri ne don mata daga ko'ina a faɗin duniya. Inda suna magana da harshen Hausa da mutanen Arewa za su iya gane me suke cewa, kuma suna da gudunmawa ko kuma suna da abubuwan da mutane za su amfana da shi. Muna marhaba da su, kuma kuna da taurarin da kuke gani ya kamata a hira da su nan Sudan. Muna nan inda kuka gayyace mu za mu zo kuma za mu ɗauke su, kuma muna fatan mutane za su amfana da abubuwan da za su daga gare su. Mun gode.
Duk da cewa ni wannan shine zuwa na na farko, amma mutane sukan tambaye mu akan cewa ya aka yi Arewa 24 ta aka rufe ta ko aka tsaida ta ko wani abu makamancin haka. To wannan tambayoyi duk wanda suka gabace ni sun yi. Amma ni abin da nake sha'awar in yi a nan shine akwai programs masu matuƙar muhimmanci wanda akwai al'ada ta Malam Bahaushe. Saboda waɗanda suke kallon nan mafi yawancinsu Hausawa ne. To muna sha'awar wannan abu a yi shi a lokacin da 'ya'yanmu ba su yi bacci ba. Abin da kuma ya saba da al'adar Malam Bahaushe a yi shi bayan yara sun yi bacci kamar ƙarfe 8 kenan na Najeriya. Mu kuma can 'ya'yanmu duk sun kwanta da waɗanda abun nan. Amma wannan shine abu na farko. Abu na biyu, gaskiya a wajen abin da shafi sana'o'i da sauransu, gaskiya ana ƙoƙari sosai saboda yadda ake gani a Arewa ɗin, ƙannenmu da yayyenmu da abokanmu duk suna ƙoƙari su ma su ƙara gyara tafiyarsu saboda yau da gobe. Misali kamar abin da ya shafi matasa, saboda matasa ne su ne kaman ƙashin bayan al'umma baki ɗaya. To gaskiya wannan Arewa tana taimakawa matasa ƙwarai da gaske wajen ababen da suke kallo na shirye-shirye da sauransu. Kuma bugu da ƙari, abin da shafi wannan tasha ta Arewa, muna sha'awar mu dinga kallon al'adu na gargajiya na Malam Bahaushe a cikin ƙauyuka da sauransu. Kuma abin da ya shafi fina-finai da ake sawa na fina-finai na harshen Hausa, to muna sha'awar ya zamanto ana sa tsofaffin fina-finai waɗanda al'ummarmu za su amfana da su ƙwarai da gaske. To ni ina ga waɗannan su ne taƙaitaccen bayanai da zan yi saboda waɗanda suka gabace ni sun riga sun gabatar da duk abubuwan da suke da muhimmanci fiye da nawa. To muna fata mu godiya za mu yi.
Kuma akwai tambaya ta wanda su suna jin waƙar Hausa wadda take ta gargajiya. Hausa, wannan waƙar shi Nomis G ba zai iya kawo waƙoƙin Hausa ba wanda ake miƙa wa mutane suna ji na gargajiya. Kuma suna tambayan Nomis G sun ce shi su 'yan Sudan ba sa iya rubutun Hausa da English don suna tsoro su yi rubutun ya zama ba daidai ba ne da Hausa. To shi ne suka ce suna iya su rubuta da Larabci, kuma akwai wanda zai iya ya tarjama au ya fassara. To wannan ya danganta mu ji wannan tambayoyin da Suka yi mutanen Sudan suna da yawa.
Sai kuma a tambaya ta biyu da kuka yi cewa shin za ku iya rubutawa saƙonku da a harshen Larabci? To kusan Arewa 24 za ku la dama akwai waɗansu shirye-shirye namu da ake nuna da dama can tun asali ma Larabcin ne, amma muna da department guda da suke fassara duk wani yare da ya zo mana. So za ku iya tura sakonninku da harshen Larabci, sai kuma ba ma'aikatan da su ma za su fassara mana wannan abin da kuka turo, sai in ji daɗin karanta muku shi a cikin shirin Hip Hop ko kuma a shirin zafafan waƙoƙi guda 10. So mun gode.
Gaskiya mutanen da suka yi tattaki tun daga Sudan suka zo har nan cikin gidanmu Najeriya, kuma suka yi tattaki har cikin tashar nan namu na Arewa 24 suka kawo mana ziyara, mun ji daɗin wannan ziyara, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Wannan shawarwari da kuka kawo da kuma ƙorafi da kuka kawo na mutanenku da suke, na mutanenmu da ke zaune can Sudan, insha Allahu za mu yi nazari a kansu kuma za mu gyara wasu abubuwa kamar lokutan da kuka ce shirye-shiryenmu don muna da bambancin kusan awa 1. Insha Allahu za mu gyara mu ga bambancin awa 2, sorry. Za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu ga yadda za mu daidaita abubuwa ko da awa 1 muka rage mu daga cikin namu lokacin, mu ga yadda za mu haɗa hanya don kuma ku samu jin daɗin wayannan shirye-shiryen da muke yaɗa muku a koda yaushe. Kuma ita Arewa 24 har ila yau tasha ce da ta fito ne don mutanenmu da ke ƙetare da sauran wajaje su ga abin da ke faruwa a cikin gida Najeriya, yadda mu ma ba wai mun yi ƙasa a gwiwa ba ne wajen miƙa al'adarmu, nuna irin tarbiyyar da muke da shi ga mutanen duniya gabaki ɗaya saboda su yi koyi da irin halayen Malam Bahaushe.
To yadda ta kasance kenan a wannan gudunmawa da waɗannan baƙi namu, na san dai kamar yadda kuka gani Muhammad Adam dama ba baƙon fuska ba ne, zuwansa ne na biyu. Kuma tunda kuka ga ya zo a na biyu kun san an ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba, sannan kuma da Ismail Abdullahi. A madadin duka mutanen Sudan, waɗannan baƙi namu muna yi muku fatan koma gida Sudan lafiya, kuma a gaishe mana da mutanen Sudan. Da wannan za mu tafi saƙonmu na mako. Ahmad Abubakar ya ce, Ni a ganina ya kamata hukuma ta kula har da masu raƙuma. Ya kamata a fito da wani triangle mai ɗaukar haske, a yi shi kamar igiya ko belt, su rinka ɗaura shi a jikin raƙumi domin masu ababen hawa su rinka lura da su, musamman cikin duhu. Kuma wallahi da gaske nake ba da wasa ba. Allah ya kiyaye. To masu kallon mu, saƙonmu na mako kenan wanda kuma shi ya kawo mu ga naɗe tabarmar shirin. A madadin su waɗannan baƙi namu da kuka gani na Sudan, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.